إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Talata, muna 5 ga watan Rajab, wato watan bakwai kenan, hijira 1440 ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 12 ga watan uku shekara ta 2019. A yau za mu yi darasi na 10 a cikin wannan littafi mai albarka, littafin da ya tattara hadisai mafiya inganci, su ne wanda Bukhari da Muslim suka yi ittifaƙin fitar da su cikin sahihansu. Wannan littafi mai suna Al-Lu'lu al-Marjan, muna cikin babin farko, wato littafin farko shine Kitabul Iman. A yau za mu tashi akan babi na 29 a cikin wannan littafi, wanda duka kamar yadda muka ce ya ɗauko su daga cikin shi Sahihi Muslim, waɗannan abuwab ɗin da masu sharhinsu suka yi masa. To za mu tashi babi na 29 inda yake cewa babun la tarji'u ba'di kufaran yadribu ba'dukum riqaba ba'din. Babin da zai bayani akan cewa kar ku koma kafirai, kar ku zama kafirai, ba wato sashin ku ya riƙa dukan wuyan sashi bayana. Wato manzo sallallahu kama wato kamar ya yanko wani hadisi ne ya yi iktibasi daga hadisin aka yi babin. Annabi ne ke gaya masa habbansa, kar ku koma kafirai a bayana, sashin ku ya riƙa dukan wuyan sashi. To kalmar kafirai shi yasa shi aka kawo maganar a cikin Kitabul Iman. An gane da kyau. Hadisi na 44 da za mu tashi shine hadisu Jarir radiyallahu an anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala lahu fi hajjatil wada istansitin nasa faqala la tarji'u ba'di kufaran yadribu ba'dukum riqaba ba'din. Wato Jarir sahabi ne daga cikin sahabbai na manzo sallallahu alaihi wasallam, da shi aka je hajjin bankwana wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya da ɗimbin sahabbansa muhajiruna da ansar. To a wannan hajji annabi ya yi huɗuba doguwa wacce ta shafi bayanai na hukunce-hukunce da bayanai na zamantakewa da bayanai da suka shafi akhlaq da bayanai da suka shafi aƙida. Wato huɗuba ce shamila, gamammiya, haɗaɗɗiya, mai tsawo wacce annabi a filin Arafa. To malamai sai su riƙa yanko kowane wani wato yanki na ta sa a inda ya dace a cikin littafi ko babi da suke shirya abubuwa nasu. To a nan wurin shi sai aka yanko daidai wannan magana ta wacce shi Jarir yake cewa, wato ƙala lahu fi hajjatil wada, annabi ya ce da shi a hajjin bankwana, istansitin nas, ka sa mutane su yi shiru ko su saurara, kamar yadda ake sanya shela, ai shela ga saƙo za a bayar.
To shine nan ka sa mutane a yi masu shelar su saurara, annabi zai bayani sallallahu alaihi wasallam. Ga saƙo na musamman shine sai manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tarji'u ba'di kuffaran, kada bayana ku koma fa kafirai. Ta yaya? Yadribu ba'dukum riqaba ba'din, sashin ku ya riƙa dukan wuyan sashi. Abinda ake nufi shine ku riƙa ɗaukan makami tsakaninku kuna yaƙa junanku saboda wani abu na duniya, saboda abin da bai taka kara ya karya ba, ku ɗauki makami dukkan ku kuna musulmi kuma kuna yaƙa juna. To kar ku yi wannan a bayana. Malamai sun yi tafsiri daban-daban. In ka koma cikin shi sharhi na wato Imamun Nawawi da ya ma Sahihi Muslim, me ake nufi da komawa kafirai? Annabi yana nufin bayan da wasu daga hajjin bankwana su tsakaninsu, ko magana ce shamila, kar ku koma bayan wafati na na bakku kuna kan imani, kan ƙaunar juna, kuma ku koma kuna yaƙa juna. Kuna fahimta da kyau? To ku koma kafirai yanzu idan musulmi suka ɗau makami a kan musulmi uwansu shikenan su zama kafirai. Shi ma an yi bayani dogo cewa a'a, ana maurin tawili, muddin ba halatta yaƙin aka yi ba, musulmi bai halatta ya yaƙi musulmi ɗan uwan shi ba, wannan yaƙin bai fitar da shi daga musulunci ba. Wanda na gaya mana wancan karatunmu, karatu da ya biyo irin wannan, cewa cikin suratul Hujurat da Allah ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma. Idan jama'a biyu na musulmi suka yaƙi juna na muminai, to ai sulhu tsakaninsu. Aka kira su muminai kuma ga suna yaƙa juna. Ashe kenan yaƙin musulmi su ɗau makami akan ‘yan uwansu musulmi baya fitar da su daga da'irar musulunci, sai dai sun yi wani babban zunubi, sun yi wani babban saƙo, shine musulmi yaƙi ɗan uwansa musulmi, shine annabi yake hanawa a nan. Shi yasa kalmar kar ku koma kafirai ba ana nufin kafirci mai fitarwa daga da'irar musulunci ba, sai dai ka ce kafirci da ake nufin fasikanci babba. Kenan musulmi su yaƙi ‘yan uwansu, wannan fasikanci ne, khuruji ne an da'a, amma ba khuruji ba ne anil islam, ma dama ba su halatta yin hakan ba. Da fassarori daban-daban da malamai suke a wurin. Imamul Bukhari ya fitar da wannan hadisi cikin Kitabul Ilm, shi nan wurin ya kawo hadisin babul insati lil ulama. Shi wannan magana ya ɗauko ya kalla, Imamul Bukhari ya saka hadisin inda ya ce istansitin nasa, sa mutane su yi shiru. Ashe idan ana da wani abu na ilimi da za a bayar, to ana so a saurara, dan shi ilimi ba wasa ba ne, ilimi ba fira ba ce. Fira ce ta yiwu muna magana can kuma kuna fira can ana fira. A'a, a bisa ladabi na ilimi, yayin da ake bayanin ilimi, ake bayanin hukunce-hukunce, ku yi kaza, ku bar kaza, to wannan ana so a saurara. Shi yasa annabi kan ya fara bayani sai da ya sa Jarir cewa ka sa mutane su yi shiru. Ashe kenan yana daga cikin ladabin makaranta inda ake cewa qala Allahu qala rasulu, idan an zo a saurara, ka tattaro hankalinka ka saurari abin da ake faɗa. Kada kana nan hankalinka na shagonka, kana nan hankalinka na cikin gidanka, kana nan hankalinka kuma yana can ya tafi. A'a, ka saurari abin da za a faɗi don ilimi ne. Ta yi wata ran a tambaye ka, ta yi hukunci ne zai zo wata ran ka san wannan. Shi yasa shi Imamul Bukhari ya kai hadisin can babin da yake cewa, wato da ya ma abin babi sai ya ba shi suna kamar yadda muka ji cewa babul insati lil ulama, babin da zai bayani akan sauraron malamai. In malamai na bayani to ilimi ne a saurara, ba mumbari ne irin na wurin da za a yi ihu da hayaniya ba, ilimi ne. Da masu yasa ma a sallar huɗu ba ta juma'a aka wajabta duk wanda ya je wannan sallar ya saurari abin da ake. In yi magana to ya yi saɓo. To haka nan inda ake karanta maganar manzo, hadisi kenan, ana so ka natsu, ka tattara hankalinka inda aka yi karatun ya shiga, sannan kai ma ka iya ba da shi wata ran. An fahimci babin. To sai ƙara mana hadisi na 45 a cikin babin, hadisi Ibn Umar radiyallahu anhuma anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qal wailakum aw waihakum unzuru la tarji'u ba'di kufaran Yadribu ba'dukum riqaba ba'din. Hadisin Abdullahi dan Umar ne, Allah ya ƙara musu yarda. Daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, wailakum, kai canku, ko kuma aka ce kalma ce ta azaba ko ta nuna halakanku, aw waihakum, ko kuma wato waihakum, abin tausayi a gare ku. Ka iya fassara ta da wannan fassarar da Hausa. Unzuru, ku kalla, ku saurara, ku ji, la tarji'u ba'di kufara, kada ku yadda ku koma kafirai a bayana. Yadribu ba'dukum riqaba ba'din, sashin ku ya riƙa dukan wuyan sashi. Kaga a wannan lafazin da wancan mun sami wasu ƙare-ƙare. Duk inda aka sami ƙari a cikin maganar manzo, to akwai ziyadatul ma'ana. Ƙarin lafazi yana ƙara ƙari na ma'ana. Kaga a nan ma Annabi sai ya ce unzuru, kalma ce ta jawo hankali, ku saurara ko ku kalla, ku ji abin da za a gaya muku. Kaga can ba a yi amfani da ta, sai aka ce a sa mutane su shiru, saboda maganar da za a faɗi muhimmiya ce, shine hana yaƙen juna. Yau abin da yawa kenan tsakanin al'umma ta musulmi, masu da'awar musulunci, ɗaukan makami tsakanin juna, ko akan wata iyaka ta ƙasa, ko akan saɓani na wani abu, ko na siyasa irin ta yau, ko saɓani na kasuwa, ko wani abin duniya. Dan nan sai a ɗau makami a tiyaka juna, sai yaƙi, sai kashe juna, sai zubar da jini. To Annabi sai da ya ja hankali a saurara, kada ku koma kafirai. Koma kafirai ma'ana ku ɗau wannan aiki na saɓo, domin mun ce he ka halatta yaƙin ne ake zama yake fitowa daga da'ira ta musulunci. To a wannan ma sai Annabi ya ce wailakum. Wail, kalmar wailu tana da ma'anoni, suka ce ma'anarta halaka kina, halakakku. Sannan wai ita kuma kalma ce da take nuna tarahum, abin tausayi gare ku. Domin tausayi ne, kana daidai abin da za ya zama ka gama lafiya, ka je ka auka cikin halaka. Kuna zaune lafiya ku musulmi yan uwan juna, ku ɗau makami kuna yaƙa juna. Yanzu abin da aka yi kwanakin shekarun baya a ƙasar nan na zubar da jini na musulmi, ina amfani shi? Da shawwaha sura ta musulunci ɗin, a ce musulmi ne suke wannan. Domin da abin da aka yi, ina aka yi shi? Inda ƙasashen musulmi suke. Ba a tafi inda cewa waɗannan arna ne za a je a yaƙe su irin yaƙi na musulunci sun ƙi a yaƙe su, haka aka yi? Duk inda musulmi ne suke, an kashe malami, an kashe Alhaji, an kashe waye, an kashe yara, an kashe mata, duk kuma da sunan wannan ne, ɗaukan makami ne akan wani. Annabi ya ce kar ku wannan, la tarji'u. Saboda haka yadda ya ce wai hakum ko wai lakum, malamai suka ce duka wannan kalmomin kowace ɗaya tana nuna halaka, ɗaya kuma tana nuna a'a, tausayi ne, abin tausayi a gare ku. Suka ce duk ma'anarsa ɗaya, fassarar da suka yi musu, unzuru, ku kalla da kyau, ku duba abin da za a gaya muku nan, ku saurare shi, shine la tarji'u ba'di kuffara, kar ku koma baya na kafirai. In ka ɗauki fassarar da malamai suka yi, bayan Annabi ya bar duniya kenan wannan al'ummar, kana da awar musulunci, kana musulmi, kuma kullum nufin ka ka ɗau makami akan ɗan uwanka, ina amfanin shi? Babu amfani. Yanzu kamar siyasar da ake a area mu ta nan arewacin Najeriya, babu wani arni da yake tsaya takara, ko akwai? Dan musulmi ne. Amma sai ka ga yadda ake sa yara suna ɗaukan makamai tsakaninsu, wannan su ɗauka su suke su kashe waɗancan, wancan su suke su kashe waɗancan. Da wace hujja za ka ɗau makami? Annabi ya ce kar ku ɗau makami sashin ku ya riƙa dukan wayan sashi. Ko? Kaga wannan daidai ne? Ka shiga harka ta dabanci, ka shiga harka ta jagaliya, ka shiga a baka makami, a baka ƙwaya, ka tafi kawai saboda wata siyasa, bambancin banda siyasa nan suna ce kawai. Ko ba suna ba ce? Wata PDP, APC, wace ce, duk suna ne. Amma manufar da bambanci ne? Mai bambanci? Ba wacce aka gina ta da tsarin ta, shika-shikanta da rukunanta akan Allah ya ce, Annabi ya ce. Babu. Kowace ta haɗa, akwai Nwachukwu, akwai Ngozi, akwai suwaye, duk su suka haɗu suka yi ta. Da su wanda suke Abubakar, Umar, duk su ne. Ko ba wanda aka ce an ka ci ƙarƙashin ta shari'a musulunci za ka yi. To me ne nake ta zubar da jini? Ka ɗau makami a baka ƙwaya ka sha, ka fita hayyacinka kawai saboda wani shirme. Kuma in suka gama, wanda suka haɗu na galibi bayi suke don wani maslaha al'umma ba. Dan inda maslaha al'umma ne ba za su yi, sai su bari sai an jawo su zo ku yi mulki, suna ba za mu iya ba. Abin da wahala, nauyi ne.
Yana ƙi, ana jawo shi a tirsasa shi da ƙarfin tsiya sai kai mana shugabanci. To shi kenan, amma mutum da kan shi yake nema dole sai yi. Ya kamata mu fahimci wannan darasi namu na yau kenan, ba buƙatar ka ɗau makami akan ɗan uwanka. Annabi ya ce kar ku yi, in kuka yi haka babban zunubi ne, yana nuna kamar cewa kuna nema ku koma kenan yanayi na jahiliya, su ne suke ɗaukan makami a tsakaninsu. Allah ya tsare mu. Wannan hadisin na biyu akhrajahu al-Bukhari fi kitabil adabi, shi kuma can ya kai shi kitabul adabi, babu ma za a fi qaulin rajuli wailaka. Mutum yana iya ce ma ɗan uwan shi wailaka, kai canka kenan, hasararka akan kaza da kake. In kaga mutum na ba daidai ba ka ce wailaka, kai canka wani, me yasa kake haka? Kamar yanzu wannan hayaniyar siyasa, mutum ya shiga dabanci, ya shiga shirme, a bashi makami, a bashi ƙwaya, ka ce wailaka, mene, wace riba za ka ci a nan? Kadara a kawo kuɗi a baka, bayan kuɗin fa, kuɗi duk kuɗin da aka baka za su yi kima rai da kake nema ka kashe na wani, ko jinin wani da kake so ka fitar. Yanzu dubi abin da aka shiga kwanan nan a cikin ƙasar nan. Matasa malam sun fita hayyacinsu kawai, nema suke su fara ta'addanci a cikin ƙasa kawai. Makami, yara fa, 'yan ƙanana fa, 'yan ƙanana nan ran nan muna nan zaune, yara suka wuce, ba su wuce shekara 12, 10 ba, sun wuce. Ɗan babban a cikinsu ina jin shi ɗan 12. Suna ta ihu da hayaniya, ba wanda suke gani daraja da kima. Haka irin wannan siyasa shirme ce. Mutane, al'umma ta tashi, miliyoyin mutane ba su da shugabanci, ku yi kaza ku bar kaza, ba wanda ya sai faɗi, kowa shugaban kan shi ne. Ana kuma ɗaukan makami, adduna, makamai, so ake a fara kashe juna saboda kawai wata siyasa ta shirme. Ya kamata a yi hattara. Amfanin ilimi aiki da shi. Ba kawai muna zama ne muna karanta wannan mu tashi ba, muna yi ne don mu riƙa saita kanmu, karatun ya riƙa saita mu. Abin da ka ji ka je ka isar, Allah ya sa mu gane. Babin mu na 32 da ya shine babu bayani kufri man qala mudirna bi bin nau'i. Babin da zai bayani akan kafircin wanda ya ce mudirna bin nau'i, an mana ruwa da tauraro kaza, tauraro kaza da ya tsaya, ko sarfa ko jabaha ko wacece, ko kasan akwai taurari da ake da su, ce ai wato yanzu tauraron jabha ya kama, he ruwa, jabha jab da ruwa, jab da ko idan gero ake cewa ne, ko sarfa sar menene, haka sai a ta jingina ruwan zuwa ga tauraron. Ko kuma ai August ya kama, ai August shine watan ruwa, shi watan shine ke ruwan ko Allah. To wannan shine ya kulla babi akan wannan. Hadisu Zaid ibn Khalid ko hadisu Zaid, wato hadisu Zaid ibn Khalid al-Juhani قال صلى لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الصبح بالحديبية على أثر سماء كان من الليلة، فلما انصرف أقبل على الناس فقال: هل تدرون ماذا قال ربكم؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: أصبح من عبادي مؤمن بي وكافر، فأما من قال مطرنا بفضل الله ورحمته فذلك مؤمن بي وكافر بالكوكب، وأما من قال بنوء كذا وكذا فذلك كافر بي ومؤمن بالكوكب. Na'am, wannan hadisi da Muslim ya kawo, hadisin Zaid bin Khalid al-Juhani, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce salla lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zata subuhi, wato salata subuhi bil Hudaybiya. Wata rana manzo sallam ya yi sallah asuba da mu a Hudaybiya. Ana cewa Hudaybiya, ana cewa Hudaybiya, a yi maya'un ɗin nan shadda ko kuma a yi zama ba shadda, Hudaybiya. Kowane an karanta wurin da haka. Ya ce to wata rana ya yi sallah asuba da mu a Hudaybiya ala athari sama'in kana min laila, bayan wani ruwan dare da aka yi a wannan lokaci, an yi ruwan dare, asuba kuma ta yi, annabi ya mana sallah. Falamman sarafa, yayin da ya gama sallah sallallahu alaihi wasallam, aqbala ala nasi, da ya gama sallarsa sai ya fuskanto mutane, kamar yadda ake liman in ya gama ya fuskanto jama'a, to haka annabi ya inji sahabi. Faƙala, ya ce: hal tadruna ma za qala rabbukum? Shin ko kun san abin da ubangijin ku ko ya ce? Ƙalu, suka ce: Allahu wa rasuluhu alam. Allah da manzansa su suka sani. Suka yi wato kamar yadda na gaya mana, wani bin suna mai da ilimi ga Allah da manzo, wani bin kuma ya masu irin wannan tambayar suna ijtihadin su, su yi in sun yi daidai, in ba su yi ba kuma ya gyara masu. To a nan sai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam.
Ƙala, sai ya ce, asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun. Yanzu gari ya waye ko an yi ruwan dare, ta zuwa yayi garin nan daga cikin bayina akwai wanda ya wayi gari yana mai imani da ni, sannan kuma akwai wanda ya wayi gari yana mai kafirci da ni, yana mai kafirce man. Wannan kaga annabi ke gaya masa sahabbai, kun san me ubangijin ku ya ce? Shine suka ce ba su ne ba. To sai suka ya gaya musu ga abin da Ubangiji ya ce: an waye gari yanzu su asuban nan wasu cikin bayina sun kafirce man, wasu kuma sun imani da ni. Sai ya tafsili, ya yi sharhi, ya ce fa amma man ƙala mutirna bi fadlillahi wa rahmati, amma wanda suka ce an yi mana ruwa yau da falalar Allah da rahamarsa, suka jingina ruwan nan daga Allah, Allah ne ya yi shi, falalar Allah ce, rahamarsa ce ya jiƙa mu ya mana ruwan nan, to waɗannan fa zalika mu'minun bi. Duk mai wannan fahimtar da aƙidar da wanda suka faɗi wannan, to waɗannan sun yi imani da ni, mu'minin bi. Wa kafirun bil kaukabi, kuma sun kafirce ma tauraruwa. Masu cewa tauraro ya ruwa, to su sun kafirce mata, ba su jingina ruwa zuwa ga tauraro ba. Wa amma man qala bi nau'i kaza wa kaza, amma wanda ya ce an yi ruwan nan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sallam wanda wato yake cewa wa amma man qala bi nau'i kaza wa kaza, wanda ya ce an yi ruwa da tauraro kaza da kaza, fa zalika kafirun bi wa mu'minun bil kawkab. Wannan ya kafirce man kuma ya yi imani da tauraro, ya yi imani da tauraro ne ruwa kenan ba Allah ba. To kaga ashe akwai haɗarin gaske a yi ruwa wani rububiya ta Ubangiji, aikinsa ne, ka ɗau aikin ka jingina ma wani abin halitta. Tauraro halitta ce ko ba halitta ba ne? Kuma tauraro ya isa ya ɗigo ruwa ɗaya? To kaga shi ma malamai suka ce wannan wato shi idan har mutum ya ƙudirce har a zuciyarsa cewa tauraron ne ruwa ba Allah ba, to wannan yana kaiwa ga kafirci, fita daga da'ira ta musulunci. Amma idan bai da wannan ƙudirin, ya faɗi ne kawai saboda tun a jahiliya ana wannan, kuma ya shigo har bayan zuwa musulunci ana jingina abin zuwa ga lokaci. In ya jingina ne cewa ai wannan lokaci ne na bisa al'ada yadda aka saba ana yawan ruwa, idan tauraro na sarfa ya kama, ko idan tauraro kashe fankan nan, ko idan tauraro na jabha ya kama, lokaci ne na marka-marka, lokacin wato an saba ganin wannan lokacin ana yawan ruwan sama. To malamai suka ce hakan makaruhi ne, shi ma makaruhi ne. An fi so kawai ka bari ruwa Allah ya saukar da ruwa, bai da alaƙa da wani tauraro ko lokaci ko abin nan. Kun fahimta da kyau. Amma in koma mutum ƙudircewa ya yi kamar yadda mutanen jahiliya suke yi, to wannan ya fita da shi daga musulunci. Saboda haka sai mu lura da kyau. Sannan mun fahimta cewa liman ashe in ya gama sallah yakan juya ya fuskanto mamu ne bayan ya gama askar ɗin nan, wasu daga ciki irin askar ɗin da ake bayan sallah mai sallah, ba dukansu ba. Ya yi na farko farkon, to sai ya juyo ya fusko to mamu, inda wani abu da zai gaya musu na saƙo kamar yadda na annabi ya gaya musu sahabbansa, sai ya gaya musu. In babu, ya gama wasu abubuwa na askar, sai ya tashi ya koma cikin jama'a. An gane da kyau. Amma ka gama sallah ka ƙi juyowa har ka gama, wannan ya saba ma sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda malamai suka ƙara bayani ƙarƙashin shi wannan hadisi ɗin. Imamu Muslim ya Imamu Bukhari ya fitar da hadisin cikin Kitabul Azan. Kaga Kitabul Azan nan wurin aka fitar da shi, kuma shi fitar da hadisin. Babu yastaqbilu al-imamu an-nasa idza sallama. Sai babi Imamul Bukhari cewa babin da zai bayani akan cewa liman yakan fuskanto mutane in ya sallame sallah. Ashe kaga sunna ce in ka gama sallah kai waɗannan askar na farko farkon, sai kuma ka jiyo ka kalli mamu. Haka aka saba, haka annabi yake, haka sahabbansu suke. Babin mu na 33, babu dalil, wato babun ko kuma ka ce babu dalili ala anna hubbal ansari min al iman. Babin da zai bayani akan cewa dalili da hujja a bisa cewa san sahabbai yana daga cikin imani. San su minal imani, ma'ana juzu'un minal iman.
In ka ga mutum yana son sahabbai, to alama ce yana da wani yanki na imani. In ka ga bai son su, alama ce ta rashin imani. Allah ya tsare mu. Ya kawo mana hadisi na 30 na 47, hadisu Anas ibn Malik radiyallahu an an annabi sallallahu alaihi wasallam qal: ayatul imani hubbul ansar wa ayatul nifaqi bughdul ansar. Hadisin Anas dan Malik, Allah ya kara masa yarda. Kun san Anas a matsayin shurin manzo ko mai masa hidima ne, dan cikin gida ne. Daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ayatul imani hubbul ansar. Yana daga cikin alamar imani, aya ma'anarta alama kenan. Alama, wani abu da ke nuna wani abu, ita ce alama, kuma ita ce aya. In an ce maka mene na alamar samuwar Ubangiji, wace aya ce ƙarara da ke nuna maka samuwar Ubangiji, me za ka nuna? Sai ka nuna sama, sai ka nuna ƙasa, sai ka nuna kanka, ka nuna abin da ke cikin duniyar nan gaba ɗaya. Samuwarsu alama ce ta samuwar wanda yi su. Kuna fahimta da kyau? Ita ce aya kenan, alama, duk fasarar ma'anarta ɗaya. To alama wacce take nuna cewa imani, ayatul imani hubbul ansar, alamar imani tattare da bawa musulmi shine ya riƙa son Ansarawa, su ne mutanen Madina. Mutanen Madina wanda suka ba Annabi masauki, wanda suka rungume shi lokacin da aka kore shi daga mahaifarsa, lokacin da aka hana shi matsuguni, suka ce sun ji sun gani, ya zo ya zauna wurinsu. Suka ba da jininsu da dukiyarsu da komansu don su taimaka ma addininsa, su taimaka mashi. Su ake kira Ansarawa, mutanen Madina kenan, mazaje na manzo sallallahu alaihi wasallam. To san su yana daga cikin me? Alama ce ta imani. Kun gane da kyau? Ayatul imani hubbul ansar. Sannan wa ayatul nifaqi, alamar munafunci shine bughudul ansar, ƙin sahabbai, ma ansara, mutanen Madina. Ya zama mutum a zuciyar shi jina ƙin su. Akwai alhubbu, akwai albughd, kishiyoyin juna ne, so da ƙi. Ina so, ina ƙi. To son sahabbai mutanen Madina alamar imani ce. Ƙin sahabbai mutanen Madina alama ce ta me? Ta munafunci. Allah ya tsare mu. Wannan hadisi ba ƙaramin ƙusa ba ce, ba ƙaramin babban abu ne ƙarara da ya fi ka taɓa ko ka sunsuna yadda za ka gane wai 'yan shi'a ina makomarsu take, a wane category ɗin suke a nan. Hubbul ansar aka ce ayatul iman, aka ce bugudul ansar ayatul nifaqi. Ko nifaqa shine wato munafunci. To shi munafunci iri biyu ne, akwai annifaqul aqdi, akwai annifaq al'amali. Idan har zuciya suke ƙin sahabbai ko mai ƙin sahabi ansar, har zuciyar shi bai ƙaunar shi, baya son shi, to ya zama imanin itikadi kenan, saboda son su imani ne, ibada ce. Ƙin su kuma da rashin son su a zuciya alama ce ta nifaƙa, munafunci, aƙida irin ta sa Abdullahi bin Ubay bin Salul kenan. An fahimta da kyau? To kaga sai mu yi hattara, duk wata firƙa da wata jama'a da za ta riƙa sukan sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, ya zama ba ka bata, ba ka bata ta kowace fuska. Kana in wani ne ɗan uwanka, Allah ya kiyaye, auka, to kai ƙoƙari ka jawo shi. Wani abokinka ne, ƙoƙari ka fisgo shi. Wani makwabcinka ne, a'a, wani zama ya kai ka cikin su, ba yadda za ka canza su, tattara ina ka ina ka ba wurin. Dan ba za ka zauna cikin wanda suke munafukai ba, wanda kullum ba su ƙaunar sahabban manzo, su kasu ba su san su. Sai mu kiyaye wannan hadisin. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari fi Kitabul Iman. Imam al-Bukhari ya fitar da shi cikin Kitabul Iman, babu alamatul iman hubbul ansar. Haka mashi ma babin matasha, babin da ke bayani akan alamar imani san Ansarawa, mutanen Madina kenan. San su imani, kin su kuma munafunci. Alamomi ne guda biyu, shi yasa har yau har gobe tana nan wannan alamar. Duk wanda ka ji na sukan maka sahabban manzo, to wallahi ka tattara ina ka ina ka bar shi, munafiki ne. Duk wani da a imanin shi ƙarya yake, munafiki ne. Domin ba yadda za a yi kaso annabi ba kaso wannan sahabban da suke tare da shi ba. Su fa suka tallabe shi, Su suka taimaka mashi, jininsu da dukiyarsu da lokacinsu. Sada musulunci ne yake kamar garwashi, kamar garwashin wuta, suka ce sun ji sun gani. Ko? Kuma annabi ya ce kar ka taɓa su, kar ka zage su, zagin su duk kai waye? Law an fakta, me aka ce? Mislu abinan ko uhudin zahaban ma balaga ahadukum mudda ahadihim wala nasifa. Da za ka ɗau dutsen Uhudu, inda ka san shi wajen kilomita 10 ne. Duk ya zama kuɗi ne, gwal naka ne, ka ciyar ma duniyan nan. To ba za ka kai cikin hannu haka ko kuma rabin shi tafi da suka ciyar ba a zamaninsu. Daraja da kima da lada a wurin Allah. To don me? Kuma ma in ba rashin batan basira ba, kai ga mutanen zamaninka ana fama da su, baka kula da su ba. Kai masu wa'azi, sai ka tafi can almajiran manzo sallallahu alaihi wasallam, surukansa, waziransa, abokan maganarsa, su je yaƙi tare, su faɗi tare, su komai tare. Musamman Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda. To ya kamata mu yi hattara, yan uwa. Amfanin karatu aiki da shi. Hadisin mu na 48 ƙarƙashin babin, hadisin Albara bin Azib radiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam: al-ansaru la yuhibbuhum illa mu'minun wa la yubghiduhum illa munafiqun wa man ahabbahum ahabbahu Allah wa man abghadahum abghadahu Allah. Kajo ta magana da ta ƙara fasara ta ɗazu. Dama hadisai kamar da ayoyi ne, sashin su suna ƙara fassara sashi. To haka hadisai suke, wata ruwayar sai ka ji ta ƙara maka sharhi filla filla. Kaga wancan a dunkule ko? A nan sai annabi ya ce al'ansaru la yuhibbuhum illa mu'minun. Istisna'i ne, ba mai ƙaunarsu sai mumini. To dan Allah ka ji wannan karatu ƙarara, amma wai har a sami mutum ya shiga cikin waccan firka. Wani irin halaka ne wuce wannan? Ga karatu filla filla, wala yubghiduhum illa munafiqun, ba mai ƙin su ya riƙa gaba da su sai wa? Sai munafiki. Sannan annabi ya ce man ahabbahum ahabbahu Allah, wanda ya so su Allah zai so shi, wa man abghadahum abghadahu Allah, wanda duk ke ƙin sahabbai shi ma Allah zai ƙi shi. Eh, wanda duk ke ƙin Ansarawa kenan, mutanen Madina. Wa suka bari wannan yan Shi'a? Da muhajiruna da ansar ba wanda suka bari, sai yan kaɗan wanda ba su wuce mutum biyar ba suka ce su kaɗai ne na gari. Akwai cin mutunci ga manzo sama da wannan? Yau yanzu taron nan na yan uwa duka ka zo ka ce ba mutumin arziki sai mutum biyu uku. Wa kake zagi? Mai karantarwan kake zagi, mana bai iya tarbiya ba. Ya za a ce almajiranka wajen 20, 30, balle na annabi da aka ce wanda suka zo Hudaybiya, wanda suka zo sada aka yi abin nan sulhu Hudaybiya wajen nawa ne? 1400. Amma dukkansu a tattara a ce ba su fi ƙwaya biyar ba su ne na gari. Kaga ai mai karantarwan ne kamar kake so ka ce bai iya koyarwa ba. Sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa aqida ta shi a ƴan uwa ba mummunan aqida irin ta. Ƙarara mai son Ansarawa Allah na son shi, wanda ke ƙin su kuma Allah yana ƙin sa. Allah ka samu cikin wanda kake so, su ne masu son sahabbai, Allah ya ƙara masu yarda. Hadisin akhrajahu al-Bukhari fi kitabi manaqib al-ansar. Shi Bukhari ya fitar da hadisin cikin inda ake yaban Ansarawa, manaqib nasu, falalarsu da matsayinsu, nan ya kawo hadisin domin wannan ai manƙaba ce. A ware wani jinsi na mutane a ce mai son su Allah na son shi, mai ƙin su Allah yana ƙin shi. Ba ƙaramin daraja ba ne ga Ansarawa, kuma sun cancanta sami wannan matsayin wurin Ubangiji, domin abin da suka yi, jininsu da dukiyarsu da komai suka sadaukar. Kuma har yanzu mutanen Madina mutane ne da suke da miza daban, duk da lalacewa wannan zamanin, halayyarsu daban take. Ya ce babu hubbil ansar, haka Imam Bukhari ya babin da zai bayani akan san Ansarawa. Babin muna 34, babu bayani na kusanil imani bi naqsi da'at, babin da zai bayani akan wato nuqsanil iman, tauyuwar imani ta hanyar tauyuwar da'a, ayyukan da'a. Idan ayyukan ka na da'a suna raguwa, to alama ce ta imaninka kuma shi ma zai ta raguwa. Wato al'imanu ki ne yazidu bi da'a wa yanqusu bil ma'siya. Shi Imamu Muslim ya ƙara sharhi ƙarƙashin cewa bayani, ko kuma wanda suke sharhin hadisin a nashi, wa bayanu itlaqi lafzil kuhri ala ghairil kufri billahi, ka kuhurin ni'ima wal huquq. Ƙarƙashin babin ya ƙara cewa bayani Ƙarin bayani akan ana iya sakin kalmar kafirci ala ghairil kufri billah, akan abin da ba kafirce ma Allah ba ne, amma sai a ce kafirci abin, kamar me? Ka kufurin ni'ima, kamar kafirce ma wata ni'ima, butulce mata da Allah ya, ko kuma wasu haƙoƙi da kai butulce masu baka bayar ba, da ana masu idlaƙin kafirci wani lokacin a lafazi na harshe na shari'a. An gane da kyau. To nan ma bayanin nuqsanil imani bi wato bi naqsi da'ati, babin da zai bayani akan cewa akan sami tauyuwar imani ta hanyar tauyuwar da'a. Idan kana ayyukan da'a ga Allah aka sami raguwarsu, to kuma imanin ka can shi ma zai riƙa raguwa. Eh, hadisi na 49, hadisu Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi adha aw fitrin ila al-musalla wa marra ala an-nisa wa qala ya ma'ashara an-nisa tasaddaqna fa inni uritukunna akthara ahli an-nar. Fa qulna wa bima ya Rasulullah? Qala tukthirna al-la'n wa takfurna al-ashir. Ma ra'aytu min naqisati aqlin wa dinin adhhaba lilubbi ar-rajuli al-hazimi min ihdakun. Qultu wa ma nuqsanu dinina wa aqlina ya Rasulallah? Qala alaysa shahadatu al-mar'ati mithla nisfi shahadati ar-rajuli? Qulna bala. Qala fadhalika min nuqsani aqliha. Alaysa idha hadat lam tusalli wa lam tasum? Qulna bala. Qala fadhalika min nuqsani diniha. Wannan hadisin Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yarda, ya ce kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi adha aw fi fidrin ila al-musalla. Wata rana annabi ya fita zuwa ko dai sallar layya ko kuma sallar shan ruwa daga azumi, wacce muke ce sallah karama, ko dai ya fita sallah babba ko sallah karama zuwa filin idi domin yin sallah. Famarra ala nisa, sai ya shuɗa wasu mata. Faƙala ya ce ya ma'asharan nisa, ya ku jama'ar mata. Aka ce ma'ashar kalma ce da ake jingina ta ga mutanen da suke jama'a, suna da ko jama'ar mata ko jama'ar maza ko jama'ar mutane ko jama'ar aljanu ko duk dai jama'a, wasu dandazo ana kiransu ma'ashar da larabci. Wannan ya sami dandazon mata a wannan idi da annabi ya tafi, sai ya wuce waɗannan mata yake cewa ya ma'asharan nisa, ya ku taron mata, tasaddaqna, ku riƙa yawaita sadaka, ku riƙa yin sadaka, fa inni uritu kunna akthara ahlin nar, ni an nuna man ku tafiyar da aka yi da ni zuwa mi'raji, Isra'i da mi'raji, a wannan daren an nuna man mafi yawan akthara ahalin nari, nun ku mata ku ne mafiya yawan ‘yan wuta. An nuna mu wannan. Kaga magana ai babba ce. An nuna man mafi yawan ‘yan wuta na al'ummata mata ne. Faƙulna, sai muka ce mu mata, a cikin wanda matan kina aka sami wata mai hankali, sai ta ce wa bima ya Rasulallah, me laifinmu, me yasa, me dalili, me ke kai mu har muka zama kuma mu ne mafi yawa cikin wuta? Ƙala sai ko? Ƙala sai ce tukusirna la'an, kuna yawaita la'anta. Ɗan Allah ya tsine maka, ɗan banza tsinanne. Mace ta sa ɗanta gaba ta tsine mashi, ko ɗan abu kaɗan, maimakon ta ce Allah ya hadi, Allah ya shirye ka, ɗan ya yi laifi ta ce Allah ya shirye ka maimakon zagi. Ko ka san mu mutane ba a saba wannan kalmar ba. Tun ya laifi ka ce Allah ya shirye ka, faɗa fa kake ma kana Allah ya shirye ka. Faɗin Allah ya shirye ka shine faɗan. Munan he ka ji kai ba kai komai ba ka ce Allah ya shirye, sai ka ɗura mai zagi. To wace ka zagai in ya daɗa tsinewa daɗa lalacewa fa. Idan ka ce Allah ya hadi ka, Allah ya shirye ka, wani abu da kake ba daidai ba ne, bai dace da kai ba. Irin ka da ake fata ka zama mutumin kirki, kuma a zame ka kana kaza kana kaza. To mata suna yawan tsine ma 'ya'yansu, kuma tsinuwar tana bi daga tana ta bi har zuri'a take bi, Allah ya tsare. To sai annabi ya ce ɗaya kenan cikin laifinku da ke yawan kai kuta. Sannan wa takfurna al'ashir, kuna butulce ma, kun ji kalmar kafir shine muhallin shahid. Wa takfurna Al'ashir, kuna yawan butulce ma zamantakewa. Eh, me zamantakewa? Zamantakewa tsakanin miji da mata. Suna zaune, ta yi mata zane, ya ciyar da ita, ya shayar da ita, ya ba ta wurin zama, komai na ta yi. Shekara 5, shekara 10, shekara wani har 20, kusan 30, har da yaya. Wata rana an aka ɗan sami saɓani, ta ce tun da kake baka taɓa man, yau tun da nake da kai mai ka taɓa man? Wannan kalmar kafirci ce, kafircewa ce, ma'anarta butulcewa ne. Ya mutum zai zauna da ke shekara da shekaru, yana iya washi lokaci guda da mai maki abin da ke so yake ce bai taɓa yi ba. Wannan kalmar ita ma tana kai su wuta. E, ga abin da za ta ce, ma ra'aitu min, wato iya wancan kenan ko? Sannan annabi ya ce ma ra'aitu min naqisati aqlin wa dinin azhaba li lubbir rajul al-hazim min ahdikunna min ihdakunna. Nabi ya ce ban ga wato masu tawayayyen hankali, shine naqisatil aqli, masu tawayayyen hankali, masu tawayayyen addini, wanda suke tafiya da hankalin mutum mai himma, haziki, mai tsaye kan al'amuransa fiye da mata ba. Ya jin ba ku ci fassarar ba. Bayan an faɗi laifinsu can, butulce ma abin da ake masu, yawan tsine ma 'ya'yansu, to sannan kuma sai annabi ce daga ciki shine su mata yadda suke, bai ga mutane masu tauyayyen hankali ba, sannan bai ga mutane wanda suke me masu tafi da hankalin mutum namiji ba. Eh, mai wayo, amma sai ga mace tana nema ta mai da shi soko. Ba ana samu ba? Duk wayanka da dabararka, idan mace ta sa ka gaba, in baka yi sa'a ba, muna karatun nan baka fahimta. To hankalinka na can ta rikita ka, kana na ma ta kake ta tunani. A kasuwa baka gane ko duk abin da kake, saboda me? Ka sami mace mai matsala. Shi yasa ake so a sami mar'atun saliha. Amma an ka sami mace ba, kullum cikin fitina kake, hankalinka ba shi kwance, saboda me? Ga ka da wayanka da komai, amma sai ga tana nema ta tafi maka da hankalinka. Haka suke mata. Wato shine mutum mai hankali, mai ƙoƙari, amma sai ga tana nema ta tafi mashi da hankalinsa. Haka mace take. Kuma ka jingina wannan ma ka dawo ɗabi'antaka ta tsakanin miji da mata. Duk sarautarka da rawaninka, in kana tare da matarka ita sai ka aje rawanin ko? Duk kuɗinka da mulkinka da kujerar da kake da malintarka, in al'amarin mace ne ba ruwanta da malintarka. Ka tattara malinta ka aje, ko kuma ka riƙe malintarka. Haka kuma in kuɗi ne, ka riƙe kuɗin naka, shikenan. Idan kuɗin za ka je ka sai abin nan ɗinka ko? Haka suke su, ɗabi'a su ne dole, kai kuma ba za ka iya rayuwa ba sai da su. Ba za ka iya zama kamili cikakke ba sai da aure. To kuma in kai auren, duk ikonka kuma sai ka aje ikon. Ko aka ce wani basarake ne zai tumo ne zo ya zauna yana takama, sai ne mata suke mai dariya, duk ku ƙyale shi, mun ya zo wurin wannan duk matan shi kenan. Ba ruwansu su da rawanin. Wannan su ne haka suke, na kisatu akalin, amma kuma suna tafiya da hankalin mai hankali. Kai duk wayanka da dabarar ka, dole sai ka kwantar da hankali, za ku zauna da matarka lafiya. In ka ce mulki za ka nuna mata, to ita ma tana da mulki. In kuɗi za ka nuna mata, to ka je ka ci kuɗin. In ilimi ne, ka je ka ci ilimin naka. Haka suke, haka annabi wasafa su. Kun fahimta da kyau? Ƙulna, ta ce sai muka ce, wa ma nuqsanu dinina? Kaga tambaya ta bi ko? Can me yasa muka shiga waccan matsala har ya zama mafi mu ne a wuta? Nan kuma me yasa aka siffanta mu da tawayan hankali da tawayan addini? Take tambaya. Sai wato ya ce wa ma nuqsanu dini, wato ta ce wa ma nuqsanu dinina wa aqlina ya Rasulallah, me tawayar addinin mu ko me tawayar hankalin mu? Qala, sai ya ce alaysa shahadatul mar'ati mithlu ko mithla nisfi shahadatul rajuli? Shin ba ku ne shaidar mace bi daidai take da shaidar namiji ɗaya ba? In aka zo kotu, alƙali yana neman shaida biyu, sai ka iya kawo shaida ɗaya namiji, ka rasa kowa sai mace ka kawo ta, kuma shaida biyu ake nema, alƙali zai ce he in an sami ɗaya ta sun zama su biyu, shaidar su za ta zama daidai da shaidar namiji ɗaya.
Idan ta zama ita kaɗai, to ba za ka karɓi shaida ba, dan ita rabin namiji ce. Kaga wannan hadisin kaɗai ya isa kai raddin masu cewa yau daidai akwai equality agenda na daidaita namiji da mace. Ɗaya suke, abin da namiji ya mace za ta yi, ƙarya ne ga abin da annabi ya ce. Ba su ba ne in shaida aka nema namiji ɗaya su an kawo biyu za a karɓa? Masu toyen hankali ne, suna da yawan mantuwa da yawan dandanan a ja hankalinsu su karkata. Shi namiji fa da kakke ne, yana tsayawa akan abu. To amma yau sai aka ce a'a, daidai suke, daidai, duk abin da namiji ita ma za ta iya yi. Wannan maganar kafirci ce inda ka faɗi wannan, kana nufin hadisin nan ma ba daidai yake ba. In kana nufin ayar da ta ce wajen gado namiji zai ci kaso biyu ita ɗaya, ka ce a'a, duk sai an yi daidai, ina wannan kake nufi yana kaiwa ga kafirci. In ko kana faɗi ne don ka ji kafiran duniya na faɗi, kai jahili ne, to kana magana ta jahilai, ya kamata ka gyara. An fahimta da kyau? To ɗaya kenan ɓangaren da yake nuna masu tawayayyen hankali ne. Ƙulna, ta ce bala, sai ta amsa ta ce haka ne ya Rasulallah, hankalinmu da tunaninmu bai kai na maza ba. Kaga su da yake matan sahabbai masu imani ne, ba su ja da manzo ba. Amma mu yanzu ta ce za ta fara maka tambaya, to yanzu da Allah za a ce yanzu ba ga mata nan ba ma sun fi ma kyautata abubuwa, sai a ba su amana su riƙe, su mazan sai su cinye. Yanzu corruption ɗin nan da ake, da za a ba matan mulki sai ka ga abu ya tafi daidai. Namijin shine shugaban ya corruption, balle an sa ta da ta jawo mazan su za su yi aikin. Duk inda mata suke, ka je ka duba ka ga wa ke aikin. Maza take jawa su kewaye ta, umarni kawai take ba su, su suke aiki, amma ita kawai shugabar ce. To balle ya zama kuma sannan inda ma su ne ba su daidai, balle ita. Ba daidai ba ne kuma ko da ma zai tun da annabi ya ce a'a, sai ka tsaya a'a kawai. Kun fahimta da kyau? To kaga ita ce bala, ta yadda. Qala fa zalika min nuqsani aqliha. Ce to wannan shi ke nuna tawayar addini, wato ainihin hankalinsu. Alaysa idza hadat lam tusalli wa lam tasum? Wajen tawayar addini kenan. Shin ba mace bace idan ta yi al'ada, ta yi haila, lam tusalli, ba ta yin sallah, wa lam tasum, kuma ba ta azumi? Yau al'ada tana zuwa mata azumi gab da za a sha ruwa saura minti 5 ko 10, shikenan al'ada ta zo, babu azumin, tunda ranar ba ta faɗi ba. Ko? Haka idan kuma haihuwa ta zo mata haka, haka nan sallah ba za ta yi sallah ba. Wannan rashin yin yana nuna maka tawaye addini. Kai ko babu abin da zai hana maka azumi da sallah in ba wata larura ko wata tafiya ba. Kaga wannan yana nuna maka tawaya na addininta. Nan ma sai ta ce ƙulna bala, sai muka ce haka ne ya Rasulallah. Ku dubi bambancin matan sahabbai da na yanzu. Na yanzu fitinannu, musamman wannan ƙungiyoyi da ake shigo da su, abin nan NGO suke wo, suna nan suna ta aiki, ƙoƙari suke wai sai sun kawo aƙidar daidaita namiji da mace a ƙasar nan. Suna kashe kuɗi. Wani yake ba mu labari an ba su irin aikin nan na irin wannan ƙungiyoyin. Inda aka sa su harka ce ta noma da su kiyo da me aka fara, ka san yaudara. Ba su je gashi, ya ce ana tafiya da suka gama wannan assignment ɗin, sai aka zo aka ce to amma yanzu abin nan da ka noma kai a shekara, idan matarka ɗaya da 'ya'yanka biyu ka lissafa, zai ishe ka ko ba zai ishe ka ba? Sai ya ce to an zo, an zo, an zo bigira. Ina jin ba ku gane ba. Farko ba ƙungiyoyin abin suka ba su aje a yi noma, a yi sana'a, a kiwo, duk ba a ce musu komai ba. Sai da aka gama an ba ma Zakariya ya je ya gama noman shi kila buhu 5 na shinkafa kowa ya sai ko 10. To yanzu wannan sai aka gama aka zo, to yanzu idan matarka ɗaya, ‘ya'yanka biyu ko uku, a shekara kai calculation zai ishe ka ci da ko ba zai isa ba? To kaga me ya amsar? To idan biyu ne fa, ko uku matan, ko huɗu, su kuma in 10 ne ko 20 fa? To yanzu ka rage, kakka yadda, tunda an koya ma yanzu ya zama matarka ɗaya, ‘yanka biyu ko uku, shi kenan kaga rayuwarka za ta yi kyau. Tunda noma in shi za ka yi wannan zai ishe ka. Kaga ana so a datse magana, kakka yadda aƙidar ƙara aure, kakka yadda da aƙidar haihuwa fiye da biyu ko uku. A cusa maka wannan ba zai illa ba sai can gaba. Ba za a ce i in ba ka da hali dama kaka ƙara aure, amma mai hali fa shi ba zai ba.
To wannan shine illar duk abin da za a ce wani zai zo da manufar shi, ga tallafin shi, to sai ya cusa maka ra'ayinsa. Allah ya sa mu gane. Na ga kamar an nuna man lokaci. Wannan hadisin akhrajahu al-Bukhari fi kitabil haidi. Shi Bukhari ya fito shi ne cikin kitabul haidi saboda magana haila da aka yi ko babu tarkil haid son, inda ya bayanin cewa babin mace za ta bar wato ainihin azumi saboda haila in ta zo mata. To kaga wannan hadisin ya kawo shi a wajen nuqsanul iman bi naqsi da'at. To idan matar da ta bar, malamai suna cewa iskalin da ke ciki, idan matar da ta bar azumi saboda larura na shari'a, haila ta zo mata, ta bar sallah saboda wannan, sai ka ce meye ne dalilin naksun addininta? Ai Allah ne ce ta haka ko? To ana nuna maka aikin lada ne da za ta ƙara samun lada aka kawo wannan. To ina ga kuma wani abu na ɗa'a da ba larura ka bashi? Ba ku fahimci bayanin ba. Mace yau idan al'ada ta zo mata, ba dole ta bar sallah ba? Me laifinta? Ba dole ta bar azumi ba? To amma aka wasafa haka, annabi ne ya fassara wannan fa kusa di ya fassara naqisatu aqli wa dinin da wannan. Ita da larura rashin a yanzu kai da kai sallah yau baka al'ada, matarka tana al'ada, kai da kai za a baka lada ko za a baka ba? Ita ba ta ba duk da tana da uzuri, za a ba ta ladan sallah da kai ka ƙin shi. To nan ne min babu aula a ce addinin ka ya ragu, imanin ka kuma ya ragu. Tunda mai uzuri ma inda ba ta ba, annabi ya ce addini ya ragu, imani ya ragu kenan ko? Kuna fahimta? Ashe kaga muna cikin haɗari haka kawai kaga mutum bai kula da sallah, bayyanta kan lokaci, na bilbili bai damu da su, abubuwa da yawa alama ne na naƙisa, wato nuqsanin iman. To balle kuma abinda ma suka wuce wannan, Allah ya tsare mu. Shi yasa kullum ayyukan ɗa'a alama ne na imani, cika shi da burin ƙasa shi. Wani har abin nan ake mai dan yana yawan karantar da wato wannan babin na ziyadatul imani wa nuqsanihi, ya ka ji har wata ankiya ake mashi, mutane suna ɗauka wasa ne. Imani, yan uwa, ba ƙila ta murji'a ba, su ne suke cewa imani dunkulallen abu ne, bai ƙaro bai raguwa. Mu ahli sunna ba haka muke ba. Ahli sunna wal jama'a ƙida su imani ƙaruwa yake da ƙaruwa ayyukan da'a, raguwa yake ta hanyar me? Raguwa ayyukan da'a da ayyukan da Allah bai so, su ne sabo, imani zai zaiwa yake. Allah ka sa mu gane. Nan za mu tsaya saboda yanayin lokaci. Abin da muka karanta daidai, Allah ya mana tare a ladan, abin da kuma ne kuskure, Allah ya gafarta.